Matsalolin da iyaye mata ke samu a lokacin shayar da nonon uwa zalla.
Matsalolin da iyaye suke fuskanta wajen shayar da yara nono zalla sun haɗa da na farko shashi faɗi da kuma pressure daga family. Za ki ga ko da iyaye mace tana so ta ba mu yaron ta nono zalla, za a dame ta a ce mata tana zaluntan yaro ne. So ita kuma ganin cewa kar ta zalunci yaron ta, ta sauƙi hakkin da ke kanta, sai ta ga kawai to bari ta bashi wannan ruwa din. So wannan kuma ba bayani ba ne wanda yake da tushe. Yana da kyau a ba da dama wa ma'aikatan lafiya su gaya wa mata abin da ya dace su yi ma yaransu, ba a gari kawai a shashi faɗi a gaya wa iyaye mata ba. So wannan yana da kyau mata su sani cewa shayar da nono kashi 90 ɗinsa yana ɗauke da ruwa ne tsaftatacce, wanda bayar da shi zalla wa yaransu ba zai hana yaransu ya samu ruwan da yake buƙata a jikinsa ba. Matsala na biyu shine suna samun wato ciwon mama wani lokaci wajen ba da nono. Za ki ga za su iya samun mastitis, ko kuma suna ba da nono ki ga nono ya ta nauyi yana musu ciwo yawa, har wani lokaci ki ga ya sa zazzaɓi ko.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.